A yau zan gaya muku wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda zai amfane ku. Shin ko ka san da cewa duk kwasa-kwasan nan da muka mallaka waɗanda kake siye daga gare mu, kai ma su iya amfanar ka? Domin sanin yadda za su amfane ka abu ne mai matuƙar muhimmanci, akwai matakan da za ka riƙe. Assalamu alaikum dai, sunana Abbalo MBC. Matakan da za ka riƙe na ɗaya daga cikin shine ka riƙe matakin abin da ake kira da freelancing. Freelancing na ɗaya daga cikin abin da yake saurin kawo kuɗi a yanzu duniyar mu ta online space. Idan kana so ka iya wato samun kuɗi, sai yadda aka samu kuɗi da course. Misali, mun saida ma course, ka zo ka yi wato mastering akan shi. Ka zo kai mastering ɗin shi, ka dage ka samu na farko har zuwa na biyar namu. Yawanci kwasa-kwasan mu daga na ɗaya zuwa na biyar ne, mun kai ƙarshen su. Yau a ce ka fara da course, ka kai na ɗaya zuwa na biyar, insha Allah ka yi mastering a cikin shi. So a duk lokacin da zaka tashi, kai ma zaka iya ƙirƙirar course kam exact course ɗinka da zaka yi ka saida shi. Abu na farko da zaka iya bi ka saida shi, wato abu mai zaka iya shiga wato freelancing company da suke amfani da su, zaka iya shiga Fiverr, zaka iya shiga Upwork domin posting ɗin job ɗinka. Sannan zaka iya shiga wato Upwork, zaka iya shiga freelancing, za kuma ka iya shiga wato website WC Freelancing, ma'ana Work Connect Freelancing. Wa'innan website ɗin za su taimaka maka ta yadda zaka iya gina wato abin ɗinka, skills ɗinka, zuwa yadda zaka fara samun kuɗi da shi. In ka duba za ku ga wato a saman nan akwai wani bidiyo da nake kunna muku. Idan ku duba ku ga Fiverr ce, wato abin da nake delivering, wato kuɗaɗen da ake samu ne daga cikin wannan. Wannan wani course ne da na saida kwanakin baya wanda ya amfane ni kuma ya yi aiki a ga wanda ya nemawa. Nan ka sani cewa duk abin da fa za ka yi, ka tsaya ka burge bature domin sanin yadda zai biya ka ko kuma nan gaba ya ɗauke ka wani aikin. Wannan hanya ce da za ka yi wa turawa aiki sosai da sosai. Wannan shine, Allah ya samu dace.